Wannan addinin mu na musulunci daɗi ne da shi. Duk laifin da ka aikata, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani cewa Allah ba zai yafe muku ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya. Wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As, na san kuna jin wannan suna, baban Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo ne in musulunta. Ya ce ji'tu ubayi'uka, na zo ne maka mubaya'a akan musulunci, kawo hannunka. Sai manzon Allah ya kawo hannu, sai ya riƙe hannun, sai ya ce kai dakata tukun, ina da sharaɗi. Sai ce me sharaɗinka? Ya ce ni sharaɗina shine na fayi tsiya da yawa. Shin ka yarda cewa Allah zai yafe mun? Ya ce duk abin da ka san an hana a addininka ba wanda ban yi ba. Kar in zo in shiga addininka kuma ya zama daga baya akwai bita da kulli. Shin akwai waiwayen baya ko za a ja layi? Manzon Allah sallallahu ya ce masa ya Amr, amma tadri annal islam ya jubbu ma qablahu? Kai baka san cewa addinin musulunci yana goge duk abin da yake baya ba? Ai in dai ka musulunta to ka zama fari tas, an gama wanke ka daga laifuffukan ka gaba ɗaya. Wannan fada kafiri ne, ina ga kai kuma dan musulmi. Ata ibnu Abi Rabah, kamar yadda Imam al-Baghawi ya rawaito da isnadinsa zuwa gare shi daga Abdullahi dan Abbas, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ce sanadiyar saukar wannan aya shine musuluntar Wahshi ɗin nan. Yace Wahshi yana so ya musulunta, amma fa shi yana da matsala, yana gani laifuffukansa ba za a iya yafe masa ba. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin addininka ina so in musulunta, amma a cikin addininka Allah ya ce والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Yace Allah ya ce waɗanda ba sa shirka, waɗanda ba sa kisan kai, waɗanda ba sa zina, kuma duk wanda ya yi haka zai haɗu da babban laifin da zai sa a ninninka masa azaba ranar kiyama, kuma zai dawwama a cikin wannan azaba yana wulakantacce. Sai ce duk abin da aka faɗa a cikin ayar ni kuma na haɗa gaba ɗaya na yi kafirci, na yi kisa, kuma na yi zina. Ya ce to ta ina zan samu shiga addininka? Aka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta masa, to ai Allah ya ce illa man taba wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a, a cikin suratu Maryam. Bai karanta masa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan na ita wannan ayar ba, sai ya karanta masa wannan. Sai ce kai, to ai wannan sharadin ni ba zan iya cikawa ba, illa man taba wa amana wa amila salihan, kai duk wannan zan iya, akwai wuya gaskiya, ni yanzu ban zo kan wannan ba, ni dai a ce an yafe mun tukun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah baya gafarta shirka, amma duk abin da bai kai shirka ba Allah yana gafartawa ga wanda ya ga dama. Sai ce kai ya Rasulallah, ni ina da tabbacin ina cikin wanda Allah ya ga daman ne. Ce ni fa wannan duk ba su fito mun dalla dalla ba, a bani dalla dalla.
Shine Allah ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wannan aya, sai ce to Allah ya ce a ce maka qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai ce al'a, ya ce kaje aya ta kenan. Da Annabi sallallahu alaihi ya karanta masa wannan ya musulunta, sai sahabbai suka ce kai ya Rasulullah, wannan aya ta yi daɗi, gara basarta ta yi yawa, hiya lahu khassa, wannan ayar ta sace shi kadai. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce bal lil muslimina amma, wannan aya ta dukkan musulmi ne, in dai ba shirka kake yi ba, duk laifin da ka aikata Allah zai gafarta maka, ka tuba kawai. Albishirinku nigogi, waɗannan ayoyi ba su ishe ku ba? Haƙiƙa waɗannan ayoyi sun ishe ku, waɗannan hadisai sun ishe ku. Wallahi muna buƙatar ku da gaske ne. Kun yi batar hanya ne, an haife ku akan fitra, fitratallahi allati fatara nasa alaiha, sai shedan suka yi haɗin gwiwa da waɗansu, tayu iyayenku ne shedan ya yi haɗin gwiwa da su akan sakacinsu wajen tarbiyya, tayu waɗansu shedanun cikin mutane ne aka yi haɗin baki da su tsakanin shayatinul insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din, sai ya zama suka batar da ku. Don haka kun saki hanya ne, yanzu muna kiran ku ku dawo kan hanyar Allah, ita ce hanyar ku ta asali. Idan ka zo kai ba bako ba ne, dama gida ka bari. Don haka duk wanda ya dawo gida kuwa ba za a zarge shi ba. Masallaci gidanku ne, makarantu gidanku ne, wuraren wa'azi gidanku ne, malaman nan iyayenku ne, ustazun nan abokanku ne. Don Allah ku dawo ku yi cuɗanya da su, ku dawo ku risina a gaban malamai, ku dawo ku tuba ga Allah a cikin masallatai, ku dawo ku koyi addini a cikin makaranta. Hakika muna buƙatar ku. Ba lokaci ba ne na in jawo muku ayoyi da hadisai na haɗarin abin da kuke yi. Lokaci ne na in kwaɗaitar da ku da ƙofar Allah da take buɗe akan in kun zo Allah zai karɓe ku. Ba sai na yi muku barazana akan haɗarin abin da kuke ciki ba, ku kanku kun fi ni sanin cewa abin da kuke ciki yana da matuƙar haɗari idan kun mutu a kai. Tunda ni ban ɗana na ji halin da kuke ciki ba, na tabbatar ba kwa jin nutsuwa, amma ina tabbatar muku cewa wannan ƙofar da kuke gani kamar tana da nisa, wallahi a buɗe take a gare ku, ku zo Allah zai karɓe ku. Allah Maɗaukakin sarki yana son wanda ya yi laifi ya gane ya yi laifi ya dawo ya gyara. Allah Maɗaukakin sarki yana kira ga waɗanda suka aikata laifi komin yawansa su zo, Allah zai gafarta musu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce Allah yana farin ciki da bawan da ya aikata laifi ya zo yana tuba ga Allah, sama da farin cikin da mutum yake yi idan ya rasa abincinsa da abin shansa ya ɓata a hanya, kuma har ya fidda rai da rayuwa, daga baya ya zo ya samu abincinsa da abin shansa da abin hawansa, tsaban rudewa don farin ciki har ya tashi yake cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah bawa na, ni Ubangijinka na gode. Tsabar tsananin godiya har ya sa ya rude yana cewa Allah bawa, yana cewa kansa Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce farin cikin Allah da nigan da ya zo zai tuba ya fi farin cikin wannan mutum. Kuma addinin musulunci ba gori, baka cewa ne ai da ku ne yan iska da kuka yi kaza, sai yanzu ne kaga araha banzan gabar. A'a,